Gabatar da cikakken suna?
Sunana Dr. Bature Abubakar Abubakar. Ni malami ne a jami'an jihar Kaduna ɓangaren tattalin arziki, sannan kuma ni na zo daga Zaria Limancin Kona, wanda duka yana ɗaya daga cikin constituency na mai girma Iyan Zazzau, Zaria Federal Constituency.
Muna maka barka da shigowa shirin Kowa Ya Kara Gwaninsa.
Ina godiya da kuka bani wannan dama, kowane mutum ya zo ya kara gwanin shi. Gwanina shine mai girma Right Honorable Abbas Tajuddin PhD GCON Iyan Zazzau, Speaker na 10 Assembly na Federal House of Assembly. Ina gode ma Allah da ya bani wannan dama na in zo in magana akan mai girma speaker, saboda mai speaker adali ne. Iyan Zazzau Abbas Tajuddin alkhairi ne. Ko ina yanzu ka faɗa Iyan Zazzau ko ka ce Abbas Tajuddin, mutum ma zai ƙare ke ma wannan slogan ɗin na alkhairi ne. Alkhairin Iyan Zazzau ya bi ko ina, to ya zama mana tilas, ya zama mana wajibi mu fito mu faɗa ma al'umma alkhairan Iyan Zazzau, saboda in ba mu yi haka ba ma Allah zai taimake, zai tambaye mu.
Kamar wasu irin abubuwa na ci gaba na romo jabge na demokradiyya za a iya cewa Iyan Zazzau ya sawo wa al'ummarsa na yankin Zaria?
Iyan Zazzau za mu iya cewa yanzu ba wanda ma mu haɗa da shi sai dai ko mu haɗa shi da Sardauna, saboda yanzu Iyan Zazzau shi abin da ya yi ma Zaria, ina tabbatar ma cewa shekara 100 nan mai zuwa ba za a manta da Iyan Zazzau ba. Bari faɗa ma magana yanzu, ko first tenure ko kuma shekara 2 da mai girma Iya ya yi akan kujeran shi na speaker, ya kawo ma Zaria institutions sun kai guda bakwai. Yanzu guda huɗu ana ce ma gurin educational city, yanzu guda huɗu aka so mai an so ana kan yanzu ginin yanzu kan ana kan ginin Federal College of Education, akwai Federal College of Health and Midwifery, akwai School of Legal Studies, akwai branch of National Open University. Wa'annan institutions din alkhairi ne sosai, wanda alkhairansu ma suna da multiply effect. Multiply effect shine yanzu baicin wai mutanen da za su shiga su karatu, akwai mutanen da za su samu ayyuka a gurin, akwai mutanen da yanzu suke da filaye a gurin da aka yi makarantu, filayensu zai ƙara daraja, akwai mutane masu gidaje wanda ɗalibai za su riƙa zuwa suna ansan haya, sannan kuma akwai mutanen da su riƙa sai da abubuwa ma ɗalibai. To kaga wannan alkhairi ne da yawa. Kuma dama an san Zaria birnin ilimi ne, kuma shi Iyan Zazzau abin da yake magana kenan, yana so a ƙara tabbatar da wannan ilimi. To kaga cewa ba alkhairin dama da ya kai ilimi, saboda duk wa'annan abubuwa da ake samu na sare-sare, na sacen waya, na kidnapping, duk rashin ilimi ne. Amma yanzu Allah ya sa mun sama mai girma Iya wanda yake da tunani, wanda yake son ci gaba, ya kawo mana wa'innan makarantun. Kuma ka san cewa a 2025 budget akwai wasu fa, akwai wasu wanda za a ƙara yi. So muna wa mai girma Iyan Zazzau fatan alkhairi. Wannan makarantu ne kawai, ka bar ni da Allah ya ƙara magana akan wasu makarantu ne kawai. Yanzu in ka shiga Zaria da daddare, za ka ɗauka kana London ne ko kuma kana United Arab Emirates, saboda za ka ga haske ko ta ina. Kowane ƙofar gida mai girman Iya ya sa an sa musu solar. Ina faɗa ma cewa bari in ma an ɗauke wuta ba ka san cewa an ɗauke wuta ba sai ka shiga gidanka. So muna mai girma Iya fata alkhairi. Yanzu ba da jimawa ba mai girma Iya zai sa yanzu a taimaki manoma da taki zamani da equipment wanda za su riƙa yin noma da abubuwa da dama. So kaga wannan alkhairi ne da yawa. Akwai yanzu, barin ƙara faɗa ma, saboda in na ci gaba da faɗa ma alkhairan mai girma Iya, za mu iya kai gobe ko jibi ban gama ba. Yanzu akwai yaranmu wanda suka gama makaranta wanda ba iyaka ba adadi, ba inda ba a kai su ba a federal agencies, ba inda ba a kai su ba a ministries, ba inda ba a kai su ba a kan yadda za a taimake su. Akwai alkhairai da dama da Iyan Zazzau yake, shi yasa muke roƙon Allah ya ƙara mishi, ba shi dama, kuma Allah ya taimake shi. Wannan kujera na iya na speaker, Allah ya maimaita mishi kamar yadda ya breaking record na a kan shi aka so wa baya GCON ma speaker, da CFR ne. To muke roƙon Allah cewa ya maimaita mishi kujerar nan na speaker.
A ƙarshe, menene saƙonka?
A ƙarshe saƙona shine ina gode mai girma iya, kuma ina gode ma jagorori na mai girma iya. Akwai mai girma Injiniya Jamilu Ahmad Muhammad, wanda mutum ne mai alkhairi, wanda mutum ne shugabanmu, muna alfahari da shi, ko muna mishi fatan alkhairi, ko muna roƙon Allah ya ƙara taimakon shi a dukkan al'amuran shi. Akwai mai girma a Dikos, Deputy Chief of Staff Ilyasu Balarabe, shi wa mutumin kirki ne, Allah ya taimake shi. Akwai